Kwanan baya akwai wata kalma da na ambata ƙarƙashin qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kasratul khabith.
والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولو الألباب لعلكم تصلحون.
Allah ya ce qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib. Allah ya ce ba daidai suke ba, ba da su daidaita ba, ba sa'an juna ba ne ba, haram da halal, gurbatacce da kyakkyawa. Allah ce ba sa'o'i ba ne. Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da yawan haram din ya kai ya kawo. Sai na ce naira 500 ta halal ba sa'an naira miliyan 500 ba ne ta haram. To wani a social media sai ce malam dai a duba. To bari na yi muku ƙarin bayani. Shi naira 500 na halal, shi naira 500 na halal, nemansa kawai zai iya sa ka shiga aljanna. Neman 500 na halal, ka fita neman 500 na halal, fita neman kawai zai iya sa Allah ya baka aljanna. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune da sahabbansa. Marra ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rajul. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune, sai wani mutum sai ya zo ya wuce. Fara'a ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min jaladihi wa nishafi. Sahabbai da suka kalli mutumin suka ga yadda yake murɗe, ma'ana a haɗansa lafiyayye, ga kuma nishaɗi, ga kazar-kazar. Sai suka ce laukana haza fi sabilillah. Suka ce ina ma a ce wannan mutumin ya fito ne zai tafi yaƙi don ɗaga kalmar Allah, ko zai tafi wani aiki don ci gaban addini. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce in kana kharaja yas'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce idan fito wannan da yayi zai je fafutukan neman abinci ne ma 'ya'yansa ƙanana, fa huwa fi sabilillah, yana kan tafarkin Allah ne. Wa in kana karaja ala abawaini shaykhaini kabiraini fa huwa fi sabilillah. In ya fita ne zai yi fafutuka ya nemo abinci da rufin asiri wa iyayensa tsoffi guda biyu, Annabi ya ce fa huwa fi sabilillah, yana kan tafarkin Allah ne. Wa in kana karaja yas'a ala nafsihi ya ifuha fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce kai in ya fito ne zai je ya nemi na kansa don ya kare mutuncinsa, Annabi ya ce fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya fita neman leburanci ko bai samu leburancin ba, fa huwa fi sabilillah. Wannan fitan san zai iya sa a rubuta mishi aljanna. Kun ji halal? Ita kuma haram. Ɗaya daga cikin matsalanta shine raba mutum da Allah. Daga ran da ka fara cin haram, ka tsinke alaƙar da ke tsakaninka da Ubangiji. Wannan akwai farashin da za ka iya sayanta? Idan mutum ya fara cin haram, alaƙar da take tsakaninsa da Allah ya sa almakashi ya yanke. Yanzu wannan za ka saye ta a miliyan 500? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari. Inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allah ya umurci mu'minai da abin da ya umurci manzanni da shi. Fakala sai ya ce, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Ya ku manzanni, inji Allah, kulu min at-tayyibati, ku ci tsarkakan ababa na halal, wa amalu salihan, ku yi aiki mai kyau. Ba aiki mai kyau in ba cin halal. Ba aiki mai kyau in ba cin halal. Kulu min at-tayyibati, Allah ya ce ya ku manzanni na, ku ci halal tsarkakakke, wa amalu salihan, kuma ku yi aiki mai kyau, inni bima ta'maluna alim.